Kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka sauraro kan mita 16.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin ƙasar da ya zarce naira tiriliyan 47 ga majalisar dokokin ƙasar na shekara ta 2025. Sannan hukumar bada Lamuni ta Duniya ta ce da yiwuwar sake samun koma bayan tattalin arziki a ƙasar Mozambique. Sannan Firaministan Isra'ila ya ce zai ci wato ƙasarsa za ta ci gaba da mallakar sassan tsaunin Hermon da ke kan iyakarta da Siriya. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekara mai zuwa da ya zarce naira tiriliyan 47, sai dai kasafin ya nuna cewar za a kashe sama da naira tiriliyan 15 wajen biyan kuɗin ruwan basussuka da gwamnatin ƙasar ta ciyo. Muhammad Sani Abubakar ya haɗa mana rahoto a kai.
Abin da aka ware na biyan bashi naira tiriliyan 15.8 ya haura abubuwa huɗu da suka fi komai samun kaso cikin kasafin. An baiwa tsaro tiriliyan 4.91, kayan more rayuwa tiriliyan 4.6, ilimi tiriliyan 3.52, sai kuma harkan lafiya tiriliyan 2.48. Dr. Isa Abdullahi kwararre ne kan harkan tattalin arziki, ga kuma abin da yake cewa.
To alal hakika wannan yana nuna mana cewa mun shiga wani hali na ni'yasu, kusan ana neman kaso 40 na tattalin arzikinmu a biya bashi da shi. Kuma wannan yana gwada mana cewa kalilan ɗin kuɗi ne zai rage a gare mu don a yi ayyuka, lura da kuma irin tsananin ukuba da aka shiga na matsalan tattalin arziki da fatara.
Shi kuma Malam Shu'aibu Idris Mikati, kwararre kan harkan ci gaban ƙasa, cewa yake.
A ce kusan kashi 32% na kuɗin da za a kashe za a yi amfani da shi ne ko dai wajen biyan bashi ko kuma biyan ruwa. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne.
Koya jama'ar ƙasa ke kallon abin, sai Malam Jamilu Aliyu Ciranci ya ce.
To babu ko shakka wannan wato Sani shi ke gwada maka cewa ita ƙasai har yanzu a koma baya take. Abin kunya ne a ce a kasafin kuɗi a ce da ilimi da lafiya da tsaro a ce dukkansu a ce wai bashin da za a biya a ce ya fi ƙarfin wannan saktocin gabaki da.
Shugaba Tinubu ya ci bashin miliyoyin daloli a cikin watanni 18 da yi kan karagar mulki. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce 'yan ƙasar sun biya 'yan bindiga kuɗin fansar da yawansu ya kai naira tiriliyan 2 da biliyan 23 cikin watanni 12 da suka gabata, yayin da aka sace mutanen da yawansu ya haura miliyan 2. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Hukumar NBS da ta tattara wannan alƙalma bayan binciken da ta gudanar kan halin da ake cika a yankunan da matsalolin 'yan bindigar suka fi ta'azzara, ta ce 'yan Najeriya sun bayar da adadin kuɗin ne a tsakanin watan Mayun shekarar 2023 zuwa Afrilun 2024. Rahoton da NBS ta wallafa jiya Talata ta ce bincikenta ya gano yadda kashi 65 na mutanen da 'yan uwansu suka shiga hannun 'yan bindiga a wannan ɗan tsakani suka biya fansa don kuɓutar da ahalin nasu. NBS ta ce jimillar fansar da 'yan bindiga suka karɓa a watanni 12 ya kama naira tiriliyan 2 da biliyan 231 da miliyan 772 da dubu 563 da 507 daga cikin tiriliyan 2 da biliyan 670 da miliyan 693 da suka nema. Alkaliman na NBS sun ce 'yan bindigar sun yi garkuwa da mutane har sau miliyan 2 da dubu 235 da 954 a tsawon wannan lokaci na watanni 12.
Wata ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida MRA ta bayyana cewa jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da sojoji da ɓangaren leƙen asiri ya haifar da tafiyar ƙaguwa ga ayyukan 'yan jarida a faɗin Najeriya. A cikin wani rahoto da ƙungiyar ta fitar mai shafi 137 mai taken 'yancin 'yan jarida cikin barazana, ƙungiyar ta bayyana cewa a cikin wasu hare-hare 64 da 'yan jarida suka fuskanta a shekarar 2022, 29 daga ciki jami'an tsaro ne suka aikata shi. Ƙungiyar ta ƙara da cewa yanayin ya ƙara ta'azzara a shekarar 2024 a yayin da aka samu jami'an tsaron da aikata wannan badakala na hana ruwa gudu akan ayyukan 'yan jarida.
Shugaban gwamnatin Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ce ƙasashen AES ko kuma AES na nan kan bakarsu na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo. A lokacin da yake gabatar da jawabi ga 'yan ƙasar game da bikin cika shekaru 66 da zamowar ƙasar jamhuriya, ya kuma tabo wasu daga cikin wato manufofin gwamnatinsa game da siyasar ƙasar. Ga dai kaɗan daga cikin jawabinsa.
Notre pays a décidé, avec nos deux autres pays frères,
Tare da ƙasashe ƙawayenmu Burkina Faso da Mali, mun yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar CEDEAO, kuma wannan kusa ne, babu batun dawowa da baya, saboda bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ko batu ne da muka cimma matsaya, muka yi dogon lissafi da nazari a kai. Wannan mataki shine zai ba mu damar samun cikakken 'yancinmu da tabbatar da tsaron ƙasashenmu, babu wani shishshigi, kuma shine zai kawo ƙasashenmu cikakken ci gaba. Na fitar da tsarin cewa kowane minista zai dinga bayar da cikakken bayani akan ayyukan ofishinsa da nufin ɗaukar nauyin ci gaba ko rashin nasara da sashensa zai ɗauka. A yanzu dukkanin wasu shawarwari da suka shafi ƙasarmu mu ne ke ɗaukar su a nan cikin ƙasarmu ba daga waje ba, kamar yadda aka saba a can baya. Ya ku 'yan Nijar, ina ba ku tabbacin cewa wannan ficewa tamu daga CEDEAO ba za ta kawo wata matsala ko kaɗan ga waɗannan ƙasashe namu na AES ba.
De la CEDEAO n'entraînera pas le chaos pour nos pays et leurs nationaux.
Jawabin shugaban Nijar kenan. Shugaban wato zababben shugaban Ghana John Mahama ya kafa kwamitin musamman da ya ɗora wa nauyin gudanar da bincike kan aikata laifukan cin hanci da rashawa da ake zargi an yi wato an yi a ƙarƙashin gwamnati mai barin gado. Dama dai yaƙi da laifukan cin hanci da rashawa game da ƙwato kuɗaɗen da aka yi kwanciyar magirbi a kansu na daga cikin manyan alƙawuran da John Mahama ya yi yayin yaƙin neman zaɓensa a matsayin shugaban Ghana. Abdulsalam Muhammad Daru mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a ƙasar Ghana ya kuma yi mana sharhi a kai.
Idan ka duba wayan da ya zabi cikin wanga kwamiti, ka duba Honorable Samuel Okudzeto Ablakwa, dan majalisa ne wanda yake kuma ya kware cikin irin wanga bincike, shi da kanshi ya yi irin wadanga bincike da dama. In ka doki Mr. Daniel Domelevo, wanda yake former auditor general ne na wannan kasa, kuma mu duka idan wanda yake yana bibiyan lamarin siyasan garin na ya san aikin da ya yi. Kuma muka duba Nathaniel Kofi Boakye, COP retired, shi kuma ya kware cikin lamarin investigation, babban police ne. Muka duba kuma shi lawyer Martin Kpebu, yana take action game da yadda za a yi irin wannan lamarin corruption ya zo kasa. Sannan muka duba kuma muna da investigative journalist. Sa ina gani wanga team gan da ya cire is a solid team, sai dai su yi aiki yadda ya kamata, domin ba farko ke ga cikin wannan gari a yi wani abu da kwamiti akan da za a duba lamarin cin hanci da rashawa, amma shi a kare ba mu samu yadda muke so.
Babban jami'in asusun ba da Lamuni na Duniya IMF na Mozambique, Olamide Harrison, ya bayyana cewar da yiwuwar a sake samun koma baya a game da hasashen bunƙasar tattalin arziki a ƙasar a wannan shekara, sakamakon rikicin da ya biyo bayan zaɓe da kuma guguwar Cyclone Chido da ta afkawa ƙasar. Khamis Sale na ɗauke da cigaban labarin.
A zantawa da kamfanin dillancin labaran Reuters ya da jami'in ya ce a zango na biyu na wannan shekarar tattalin arzikin Mozambique ya karu da kashi 4.5, sai dai ya rikito a zango na uku zuwa kashi 3.7 kafin rikicin siyasar da ya dabaibaye ƙasar bayan zaɓen da aka gudanar. Ya ce a duk lokacin da ƙasa ta fuskanci rikici ko kuma afkuwar bala'o'i, tattalin arzikinta na durƙushewa, kamar yadda suke hasashen zai faru da ƙasar a zango na huɗu na wannan shekarar. Harrison ya ce da zarar an warware rikicin siyasar ƙasar, za a ci gaba da tattaunawar da ake yi tsakanin gwamnati da asusu kan lamunin shekaru 3 da take nema. Tun bayan sanar da Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo mai mulkin Mozambique a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar, 'yan adawa suka fara gudanar da zanga-zangan ƙin amincewa da sakamakon zaɓen bisa zargin tafka magudin da suka ce an yi.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. An fuskanci katsewar wutar lantarki a Kenya a yau Laraba wadda ya shafi mafi akasarin sassan ƙasar. Sai dai wutar lantarkin ta dawo bayan sa'o'i 6 a cewar babbar cibiyar samar da wutar lantarki a ƙasar, wato Kenya Power.
Sai dai har yanzu ba a tantance musabbabin katsewar wutar lantarkin a ƙasar da ke gabashin Afirka ba. Kamfanin ya ce an maido da wutar lantarki ne a wuraren da suka fuskanci wannan matsalar. Hakanan ya kara da cewa Kenya na samar da wutar lantarki ga kwastomomi sama da miliyan 9.6 a ƙasar, kamar yadda kamfanin ya wallafa a shafinsa na X. Wata jami'ar kiwon lafiya ta duniya ta bayyana nasarar samar da wani maganin, wato sabon maganin rigakafin cutar kanjamau, wadda zai iya kaiwa ga ƙasashe mafi talauci a duniya nan da ƙarshen shekara ta 2025 ko kuma farkon shekarar 2026, kamar yadda jami'ar ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Jami'ar ta ci gaba da cewa burinsu dai shine fara isar da kimiyyar Gilead tare da buɗe sabon shafin wato Lenacapavir a kan wannan lokaci, in ji Hui Yang, shugabar ayyukan samar da magani na sashen samar da magunguna a asusun yaƙi da cututtukan AIDS, tarin fuka da kuma cizon sauro ta duniya. Somalia da ke fama da matsalolin tattalin arziki ta ɗauki wani muhimmin mataki na hana maimaita amfani da buhunan leda da jakankuna. Sai dai matakin zai zamanto da kamar wuya. Hakan ya biyo bayan haramcin amfani da leda da robobi ne da aka samu a wasu wato ƙasashen gabashin Afirka da suka hada da Kenya da kuma Tanzania. Amma har yanzu ana ci gaba da amfani da su ne, wato ledoji mai kamar fata, wadda ta mamaye kasuwanni da shaguna a Mogadishu, babban birnin ƙasar. Dangane da wannan mataki dai, rikici ya sha barkewa bayan Somalia ta zartar da dokar a watan Fabrairu, amma bata aiwatar da ita ba sai a watan Oktoba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Firayim Ministan Isra'ila Netanyahu, Benjamin Netanyahu, ya ce ƙasar ta ci gaba da riƙe sassan tsaunin Hermon da ke kan iyakarta da Siriya har zuwa lokacin da za a cimma wata matsaya a nan gaba. Kalaman da ke zuwa a wani yanayi da sojojin Isra'ila ke ci gaba da tururuwa zuwa yankin. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Dakarun na Isra'ila sun ci gaba da kutsawa kan iyakar ƙasar da Siriya ta gefen yankin tsaunin Hermon, tazara mai nisa daga yankunan da tun farko Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar ta ƙwace daga Damascus jim kaɗan bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad, dukkaninsu a zagayen tuddan Golan, yankunan da kafin yanzu Isra'ilar ke riƙe da su a matsayin mallakar wucin gadi. Ana ci gaba da ganin tururuwar sojin na Isra'ila a yankin tsaunin na Hermon a wani yanayi da ƙasar ta Yahudu ke ci gaba da kai hare-hare sassan Siriya. Wannan hali da ake ciki a Siriya na zuwa a daidai lokacin da ake sa ran cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Gaza da Isra'ila a wata tattaunawa da yanzu haka ke gudana a birnin Alkahira. Ko da yake Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare sassan Gaza da ko a ranar Talata ya hallaka tarin fararen hula. A gefe guda tuni wasu iyalan Falasɗinawa mazauna Amurka suka maka gwamnatin ƙasar gaban kotu game da yadda take ci gaba da baiwa Isra'ila makaman da take amfani da su wajen aikata kisan kiyashi a Gaza.
To bayan wannan kuma, shugaba Emmanuel Macron na Faransa na shirin wato kai ziyarar tsibirin Mayotte a tekun India wata kowane lokaci a gobe Alhamis don ganawa da wato don ganewa idanunsa irin barnar da ibtila'in guguwar Chido ya haifar a yankin a wani yanayi da tuni mahukunta na Paris suka sanya dokar takaita zirga-zirga a yankin wanda ke ƙarƙashin ikon ƙasar Turai. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Ziyarar ta shugaba Macron za ta zo ne a daidai lokacin da alƙaluman mutanen da ibtila'in guguwar Chido ta shafa ke karuwa a tsibirin na Mayotte mallakin Faransa. Ko da yake har yanzu adadin mutane 22 kaɗai asibitoci suka tabbatar da cewa sun mutu. A jiya Laraba ne alƙaluman waɗanda ake fargabar ibtila'in ya hallaka ya sake karuwa bayan da bayanai ke cewa har yanzu akwai wasu dubbai ko kuma ɗaruruwa da suka yi ɓatan dabo. Jami'an asibitin Mayotte sun ce akwai tarin mutanen da gine-gine suka rufe ko kuma waɗanda ba a ji ɗuriyarsu ba, baya ga waɗanda ƙarfin guguwar ta yi awon gaba da su. Tuni dai Faransa ta sanya dokar takaita zirga-zirga a tsibirin da nufin kange duk wata barazanar satar dukiyoyin jama'a. A gefe guda kuma, sabon firaministan Faransa Francois Bayrou ya gamu da kakkausar suka game da yadda ya jagoranci taron majalisarsa duk da halin da tsibirin na Mayotte ke ciki.
To an gaishe da Zainab Ibrahim da wannan rahoto nata.